Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Kin Cuce Ni mallakar Ummi Yasmin. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba da mana comment, like, sharing da zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Haka zalika ku ci gaba da mana subscribe da danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kin Cuce Ni, babi na 9. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ta ɓangaren Fatisat kuwa sosai suke tatsar kuɗi a hannun bawan Allah Aryan da ya rasa sukuni ga baki ɗaya tun daga dawowarsa. Ga abubuwan kuma da suka faru ko kuma a ce suke faruwa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Da ƙyar ya samu Fatisat ta haƙura ta koma gidansa suka ci gaba da zama. Duk da dai babu abin da take tsinana masa, hakan nan yake haƙura da ita nan babu yanda zai yi. Su kuwa kuɗaɗen da suke tatsa a hannunsa da yawa daga ciki bokansu suke zuwa suke jidema. Domin ya ƙara aiki da kyau akan Aryan, kar ya musu musu ko wani turjiya, ya bi umarninsu kawai. Ta yanda za su kasance su ne suke juya gidansa da shi kanshi. Wannan shi ne kawai burinsu. Ni kuwa na ce Allah ya shirya mana zuri'a. Sallama ɗauke a bakinta ta shiga gidan tana sauke ajiyar zuciya. Kamar yadda ta yi zato babu wanda ya kula ta. Kawar da kanta ta daga hararar da Hansatu ke watso mata ta nufi hanyar ɗakin innar ta Salamatu da sallama ta shiga. Da gudu wata kyakkyawar yarinya fara matashiya ‘yar budurwa mai ‘yar ƙiba ta taso, dogon gashinta mai santsi da ya sauko har gadon bayanta yana reto. Da gudu ta buɗe hannuwanta ta rungume Nusaiba cikin daddaɗan muryarta ta ce, "Nasiba, kin daɗe da yawa, inna sai kuka take bani wai tana taje min kai. Allah baki ji zafi ba kamar na zura da gudu." Ta ƙarashe maganar tana ɗan taɓe ƙaramin madaidaicin bakinta da yake da launin fin kalo. Alamar dai ta ɗan ɓata ranta. Dariya Nasiba ta tana kallon Ilham da take abu tamkar wata ƙaramar yarinya. "Wayyo Allah na, ke Ilham, wai ba kya girma ne? Wato mata zarka kike wa ihu har kike faɗin ma za ki ruga da gudu ko?" Nasiba dariya ta ci gaba da yi tana cewa, "Ko dai kin manta ke ɗin babba ce, ko dai kin manta ke ɗin babba ce, a halin yanzu matar yaya Aryan guda ce. Kuma gobe ake shirin kai ki gidansa a matsayin matarsa." Ya matsa beauty face nata ta koma ta zauna ba tare da ta kuma cewa komai ba. Inna Salamatu da ke zaune a gefe tana kallon duk diramar da ake kwasa ta yi dariya kana ta ce, "Ai kuwa dai Nasiba faɗa mata dai, domin ƙanwar nan taki sam ba ta girma." Zama Nasiba ta tana dariya ta gaishe da Inna Salamatu, bayan ta amsa Nasiba ta ɗora da cewa, "Ai inna ki ƙyale ta kawai, yaya Aryan zai saita ta ne very soon." Ita dai Ilham tana ji suka ci gaba da firarsu ba ta saka musu baki ba. Domin kuwa ita sam ba ta da yawan surutu. "Zo nan Bestina na ƙarasa taje miki gashin nan, kin bar shi a waje babu kyan gani." Nasiba ta faɗa tana kallon Ilham. Miƙewa Ilham ta da sauri ta kalli Nasiba sannan ta ce mata, "Please Nasiba, karki min da zafi, Allah da zafi sosai ba." Murmushi Nasiba ta kana ta kalle ta ta ce mata, "Karki damu kin ji? Bari na gama taje miki, wurin salon za mu wuce yanzu yanzun nan." Cike da farin ciki Ilham ta amsa suka ci gaba da fira har suka kammala suka shirya. Sannan suka yi wa Inna Salamatu sallama ta bi su da adawo lafiya. A haka suka kama hanyar zuwa wurin salon ɗin a tare. Nasiba kyakkyawar budurwa ce wankan tarwaɗa. Shekaru 2 ta bawa Ilham a duniya. A halin yanzu shekarar ta 18 tana ƙoƙarin shiga na 19. Tana da kirki sosai ta inda halinta ya bambanta da na sauran 'yan gidansu da na mahaifinsu. Ita halin mahaifiyarta ta yo mace mai haƙuri, kuma sannan abin duniya sam bai dame ta ba. Nasiba tana da saurayi da suke soyayya, sai dai kwanan nan wata babbar matsala ta shiga tsakaninsu har ta sanadiyar rabuwarsu. Domin ita hakan ɗin ne kawai solution a wurinta, duk da tana matuƙar son sa amma babu yanda ta iya. Lalata yake so ya yi da ita ƙiri-ƙiri, ita kuma ta ƙi amincewa. Babu irin roƙon da bai mata ba amma ta ƙi. Sanadin hakan suka yi kace-kace a tsakiyar titi har hankulan jama'a ya fara dawowa kansu. A lokacin ta yi kuka sosai, nan ta kuma tabbatarwa ba son ta yake ba, sha'awar ta yake yi. Ta yi tir da halin wasu samarin masu kalar nasu halin. Kuma ta ci gaba da addu'a akan Allah ya haɗa ta da wanda ya fi sa komai kuma nagari mai kyawawan halaye, wanda zai so ta tsakani da Allah ba don wani abu ba. Wannan kenan. Tun da ya shigo cikin ofis ɗin ya gansa ya zuba tagumi. A 'yan kwanakin nan yana lura da takun abokin nasa kamar yana cikin damuwa. Har ya ja ofis chair ɗin bai sani bai zauna. Taɓa kafaɗinsa ya sannan ya lura da shigowarsa. Ɗagowa ya zuba masa narkankun idonsa kana ya ce, "Abdulkarim, Na fi fara gajiya da halinka ka dinga shigo mutum ko sallama ba kai ba. Dariya Abdulkarim ya hadda buga tebul kana ya kalle shi ya ce masa, Allah ko? Wato borin kunya kake yi shine ka naɗe su da tabarmar hauka. Tunda na shigo nake zabga sallama kai shiru kana ta tunani. Wai tsaya, me ma ke damun ka ne? Idanuwansa ya ɗago tamkar mai jin bacci, tamkar zai limshe, sai kuma ya buɗe su ya zuba wa Abdulkarim su. Gyara zamansa Abdulkarim ya kalle shi ya ce masa, Ni ba mace ba ne da zaka hukunta ni da waɗannan idanuwan naka masu kama da na macizai. Laptop ɗinsa Aryan ya fara daddannawa saboda shi mutum ne mai zurfin ciki, kuma muskilancin shi yayi yawa, zama da shi sai mai haƙuri. Gyara zaman sai ya ɗago ya kalli Abdulkarim ya ce masa, ga fayil ɗin nan na saka hannu, so yanzu za ku iya turawa Japan. Ɗauka Abdulkarim ya fara duddubawa sannan ya ɗago ya kalle shi ya ce masa, abin da ban gane ba shine, ka ba su kwangilar gina ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Japan ɗin? Kai kawai Aryan ya ɗaga min ya ci gaba da aikinsa, tun yana dauriya har abin ya ci tura. Gumi ne ya shiga tsatsafo mai. Abdulkarim ne ya lura da yanayin nashi ya saurin riƙe shi. A ofis ɗin nashi akwai resting chair ya kwantar da shi. Lambar likitansa ya shiga nemowa cikin sauri ya faɗa mai abin da ke damun Aryan ɗin. Daga can ɓangaren likitan ya ce a kawo shi asibiti. A daddafa Abdulkarim ya fito da shi daga ofis ɗin saboda ko iya miƙewa baya yi, ya riƙe cikinsa. Lifta ya shiga inda ya daddana lambobi na section ɗin da za ta kai su. Addu'a ya shiga yi a hankali yana motsa bakinsa har suka isa wani shahararren gu sai motoci ga sanyin AC da ke ratsa gun. Gurin shiru babu kowa. Haka zalika an ƙawata shi da wasu furanni masu daɗin ƙamshi. Kai tsaye Abdulkarim wata baƙar mota Mercedes Benz ya nufa. Buɗe sit ɗin baya ya saka Aryan ya kwantar da shi. Kana ya zo ya shiga ɓangaren direba ya fara direban ya ja mota cikin sauri ya durfafi ƙofar. Ƙofar turanci ta buɗe mai suna fita ta rufe. Masha Allahu, gaskiya ma'aikatar ta yi kyau tun daga yanayin tsarin ginin kasan an kashe kuɗi tamkar a ƙasar waje. A guje yake jan motar a haka suka nufi wani tanƙamemen asibiti an yi rubutu da manyan baƙi an sa Best Wish. Bakin suka yi nosu suka fito da gadon marasa lafiya suka ɗauke shi kai tsaye Royal Room suka kai sa. Dr. Tahir ne ya fara duba sa cikin ƙwarewa a aikin nasa na likitanci. Cikin ikon Allah har bacci ya fara ɗaukar sa, a nan ne ya samu ciwon cikin nasa ya lafa. Ɗan rubuce-rubuce a takarda ya fito cikin sauri Abdulkarim ya tare sa yana cewa, a'a, dakta ya jikin nasa. Tahir ne ya kalle shi kana ya ce masa da sauƙi amma kuma ina neman ka a ofis ɗina. Cikin fargaba Abdulkarim ya kalle shi kana ya ce masa to mu je. Tafiya suka ƙarasa cikin ofis ɗin. Jan kujera ya zauna ya shiru yana jiran mai dakta zai ce masa. Dubansa ya tattara nutsuwarsa ya kalle shi kana ya ce masa, a gaskiya abokinka yana cikin wani hali sosai. Span ne ya dankare masa amara. Wani lokacin idan ciwon nashi ya tashi, yana zuwa muna zuƙe mishi ko kuma mu mai wata allura. Yanzu duk sun saba da jikinsa babu wani tasiri da za su yi mai. Mafita ɗaya ce kawai ya ƙara aure. Da ya fara bayanin Abdulkarim ya zuba mai idanuwa sai da ya kai aya sannan Abdulkarim ya ja numfashi sannan ya kalle shi ya ce masa, to dakta, insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin yayi. Dr. Tahir ne ya murmushi kana ya ce masa to Allah ya nufa. Gaskiya ina tausaya wa oga duba da irin matsalar da yake fama da ita. Ƙoƙari za ku yi kawai ya ƙara aure. To kawai Abdulkarim ya ce mai ya fita. Kai tsaye ɗakin da aka kwantar da shi ya nufa yana shiga ya tarar da shi ya farka. Zama Abdulkarim ya a gefen shi kana ya kalle shi ya ce masa, a gaskiya Aryan ba kai wa kanka adalci ba sam. Limshe idanuwansa Aryan ya buɗe ya kalle shi ya ce masa, Abdulkarim, kai dai kawai ka taya ni da addu'a. Cikin tausayawa abokin nasa Abdulkarim ya kuma kallon shi ya ce masa, to shikenan babu damuwa Allah ya shige mana gaba. Wallahi Ilham kin yi kyau, kin ga kuwa kyallin da gashin ki yake yi? Murmushi kawai Ilham ta yi domin zuciyarta wani irin bugawa take. Yanzu gobe iwar haka tana gidan yaya Aryan. Kwalla ce ta tarar mata idanuwanta kana ta ce Nasiba, tashi mu tafi gida. Tashi Nasiba ta yi suka yi wa matar sallama. Fitowa suka suna tafiya. Fitowa suka suna tafiya jefi-jefi in Nasiba ta yi magana take ba ta amsa da yake ita ba mai yawan magana ba ce. Ga kuma halin da take ciki. A haka har suka isa gida, a ƙofar gidan nasu suka haɗu da ɗan sanda. Ɗan sandan ne ya kalle su kana ya ce musu, yauwa, idan kun shiga gidan nan ku yi min sallama da Malam Adamu. Tony sai bata ce kana suka shiga. Sallama suka yi Malam Adamu ya bararraje a tabarma yana cin tsire, Maryamu kuma tana girki. Hansatu kuwa ta tafi nemo Musa bai kwana a gidan ba.
Wanda duk masifar yawonsa ko ukun dare ne zai dawo ya kwanta. Nasiba ce ta kalli Malam Adamu ta kaikaice kai kana ta ce, "Malam, kana da baƙo a ƙofar gida." Ko kallon Nasiba bai yana sakutan haƙori ya ce mata, "To dangin matsiyata." Ƙunshe takardar tsiren saye da ya ciyo a caca ko tsoka ɗaya bai ba wa Maryamu ba. Duk da kuwa ita ce matarsu a gidan. Tashi ya baza babbar rigar sa ya miƙa kana ya ce, "To Allah isa samu ne." Wani banzan kallo Maryamu ta mai. Ganin kallon da ta mai har ya ajiye takardar tsiren a gefe ya dawo ya zura ta a babbar rigar sa ya gyara ya ce, "Wallahi nan gari nan bari domin na san ki tamkar kura a kan san nama. Sata tamkar bera. Ina ajiyewa ɗauka zaki ki gwaigwaye mun." Yana faɗar hakan ya sa ƙafa ya fita. Ganin motar 'yan sanda ya amma bai lura da na ƙofar gidansa ba ya buɗe baki ya gyatsa ya ce, "To, wani ɗan neman ne ya janyo wa kansa jarfa? Motar 'yan doka na gani ya sun ko a mafarki bana fatan Allah ya haɗa ni da su." Jiya ta gefensa an ce masa, "Assalamu alaikum Malam Adamu." Da sauri ya jiyo nan take suka yi ido huɗu da 'yan sanda. Zabura ya zai gudu cikin gidan nashi suka yi saurin cafko shi suka zura shi a mota sai ofishin 'yan sanda. Malam Adamu rigarsa ya sa ya rufe fuskarsa a haka har suka iso caji motion. A saninsa shi dai bai san me ba aka sa shi a bayan kanta. DPO ne ya zo ya ce a shigo mai da shi in ya ba su haɗin kai a yau za su sake sa. Shiga Malam Adamu yana muzurai. DPO ne ya kalle shi kana ya ce masa, "Muna neman ɗanka sakamakon yana ɓata yaran mutane yana neman maza. In ka san inda yake ka faɗa mana gaskiya. In ba mu gansa ba kai za mu riƙe." Cikin tsoratarwa DPO ɗin ya zuba masa ido ya kuma ce masa, "Hukuncin kisa za mu yi mai, kaga in baka faɗa mana ba to yana kanka." Dafiya ƙirji Malam Adamu ya matso ƙwalla ya tsuguna ya haɗa hannayensa ya ce, "Alkur'an wallahi ban san inda yake ba, ban san kuma yana wannan ta'adar ba." Haɗa rai DPO ya kana ya kalle shi a kaikaice ya ce masa, "Za ka faɗa mana gaskiya ko ko sai na sa su sun maka ɗiban amarya?" Ganin dai da gaske Malam Adamu bai san komai ba hakan ya sa DPO ya sa jama'ar nasa suka sake mayar da shi bayan kanta. Ba tare da ɓata lokaci ba ya shirya tawaga aka ruguntsuma cikin gari domin neman Musa. Kuma cikin ikon Allah sun samu nasarar damƙosa da ƙyar. Nan da nan aka jefa shi bayan kanta tare da shirya zaman kotu domin yanke masa hukunci. Sai dai duk da hakan DPO bai saka an saki Malam Adamu ba. Yau take ranar da za a kai Ilham gidan yayanta Aryan a matsayin mata a gare sa. Sosai Inna Salamatu ta yi farin ciki da zuwan maman Nasiba tare da wasu maƙwabtanta da suke mutunci har ma da danginta mata. Duk sun mata kara sun zo ana ta shirye-shiryen tafiya kai Ilham ɗakinta zuwa yamma. Sai dai duk da hakan tana ɗan fargaban dalilin da ya sa Aryan bai kira ta ba tun satin baya. Duk sai ta bi ta shiga cikin damuwa. Assalamu alaikum, Inna, ina ta sallama kamar kina cikin damuwa da tunani? Firgici duk Inna Salamatu ta yi tare da sakin murmushin da ya fi na kama da yaƙe. Kana tana kallon ɗiyan nata Ilham da ta shigo ɗakin sai ƙyalli take yi abinta. Ƙarasawa Ilham dai ta zauna a gefen innar tata tana cewa, "Inna, don Allah ki daina damuwa akan komai. Na yi miki alƙawarin zan yi biyayya na zauna tare da yaya Aryan duk rintsi duk wuya, ko da baya so na. Sai dai kuma inna ina tsoron matarsa kuma fa." Katse ta Inna Salamatu ta yi tare da faɗin, "Ki daina tsoronta kin ji, ki ji tsoron Allah shi ɗaya. Kuma ki dage da addu'a insha Allahu babu abin da za ta iya yi akan ki, kin ji ni?" Gyaɗa kai Ilham ta yi. Gefe guda na zuciyarta tunani take yi akan yadda rayuwarsu za ta kasance ita da Aryan matsayin mata da miji. Duk da dai ba wata shakuwa ce ta a zo a gani a tsakaninsu ba. Gefe guda kuma tsakani da Allah take shakkar matarsa. Sai dai za ta dage da addu'a kamar yadda mahaifiyarta ta umarce ta. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Haka zalika, ku yi sharing ku yi liking shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ina ƙara faɗa muku masoyana, duk da haka bana ganin ruwan comment, bana ganin ruwan liking. Na yi wannan ƙorafin. Ina ƙara faɗa muku bana ganin comment, bana ganin liking, bana ganin sharing. Rashin yi min waɗannan abubuwan su ne suka sa nake yin jinkirin rashin kawo muku a kan lokaci. Ku ci gaba da yamma ni kuma za ku ci karo da daɗaɗɗen littattafai. Don yanzu haka akwai su a ƙasa masu daɗi irin waɗanda kuke buƙata. Ku dai kawai mu ci gaba da kasancewa da ku a zauren nishaɗi.